Bismillahirrahmanirrahim. Mijin yarinya. Babi na farko. Fatu, Fatu, Inna da ke zaune saman tabarma take ƙwala wa Fatu kira. Fitowa ta yi daga ɗakin ta ƙarasa gabanta ta ce, "Gani Inna." Kallonta Inna ta yi daga sama har ƙasa ta ce, "Haba Fatu, yanzu ina zaki je kika yi wannan shegen adon naki kamar na aljanu?" Turo baki gaba ta ce, "Kin san fa yau ake auren gidan mai gari, kuma can zani. Na san yanzu su Saude ma suna jira na. Kin san fa mu ne ƙirjin biki." Ni kuma Inna ki daina haɗa ni da aljanu. Duk garin nan ban fi kowa iya kwalliya ba. Sakin baki Inna tayi tana kallon ta kafin ta ce, "To kuwa ba inda zaki. Ina ke ina zuwa gidan bikin nan na mai gari banda shashanci. Yarinya da ke? Ai kan." Kan tabarmar Fatu ta kwanta ta fara birgima da koke-koke tana cewa, "Wallahi sai na je Inna, duk abin da zaki yi. Kina son kar na ci shinkafar gidan biki ne? Su Saude su yi ta min dariya. Allah wallahi ni dai ki bar ni na tafi." Ta faɗa tare da ƙara birgimar tana kuka kamar wadda aka duka. Inna ta ce, "Ka ji min ja'irar yarinya. Kamar baki taɓa cin shinkafa ba? Yarinya sai shegen gantalin tsiya, ba abin da kika iya sai yawo, shiga nan fita nan, duk mutanen garin nan babu wanda bai kawo min ƙaran ki ba." Kukan da take ne ya tsaya cak, cike da masifa ta ce, "Wani ɗan kutumar uban ne ya kawo ƙarana? Wallahi ko shi waye sai ya ci gidansu a garin nan." Kallonta tayi ta ce, "Ki fara cin gidanmu kafin ki ci nasu. Fita ne dai ba za ki yi ba." Fashewa ta ƙara yi da kuka tana cewa, "Don girman Allah ki bar ni na tafi. Kar su cinye abincin nan su hana ni, idan ban ci ba wallahi zazzaɓi zai iya kama ni. Har mafarkin shinkafar nan na yi. Wai gani ina ta zubawa a baki." Ta faɗa tare da birgima kan tabarma. Ganin da ta yi Fatu ba za ta tara mata jama'a ba ne yasa ta ce, "To na ji, tashi ki tafi, saura kuma ki je ki ɗebo min faɗa ki dawo." Tashi tai tana washe haƙwara ta ce, "Na gode sosai Inna. Insha Allah ba wanda zan yi faɗa da shi. Kuma idan na yi aure na yi ciki, wallahi ke zan ba wa ɗan halak malak." Ta faɗa tare da sa wani takalminta 'yan roba-roba blue colour ta ruga a waje ta bar gidan. Girgiza kai Inna tai ta ce, "Allah ya shirye ki Fatu." Tana fita da gidan mai gari ta nufa. Duk hanyar da ta bi sai ta yi tsokana, ko kuma idan ta ga tsoho ta ce masa ga kare nan. Allah sarki, sai kaga mutum ya ɗaga sanda ya fara gudu. Dariya take har tana faɗi ƙasa. Kaga wata ƙafa wai. Allah ya yi min tsari da auren 'yan garin nan. Tana shiga ta hango su Saude zazzaune kamar masu jiran sadaka. Ƙarasawa ta yi gabansu ta ce, "Ya na gan ku haka? Ko har yanzu babu abin da kuka samo ne?" Saude da ta zabga uban tagumi ne ta ce, "Ina kuwa? Ai inda kika gan mu nan tun ɗazu muke zaune an hana mu shiga cikin gidan." Wani ashar Fatu ta ƙunduma ta ce, "Wani ɗan iskan ne ko ƴar iska ta hana ku shiga?" Ma'u ta ce, "Wannan Gidaɗon ne mana, shi aka ce masa kar ya bar mu mu shiga." Riƙe ƙugu tai ta ce, "Ko ana ha maza ha mata sai mun shiga gidan nan mun ci shinkafar nan. Wannan ma ai baƙin ciki ne." Saude da Ma'u suka ce, "Wallahi yanzu me za mu yi?" Dije ta ce, "Ni dai babu ruwana, bana ciki." Hararanta Fatu tai ta ce, "Idan mun shiga kuma ba za ki ci ba. Munafuka kawai." Wucewa cikin gidan tayi, tana shiga kuwa Gidaɗo da ke riƙe da wata shirgegiyar bulala fuska a murtuke ce, "Ina zaki?" Ita ma haɗa fuska tai ta ce, "Ciki mana zan shiga." Ya ce, "Babu inda zaki, ki bar nan ko sai na yi ƙasa-ƙasa da ke." Ya faɗa yana tunkaranta. Saurin ja da baya tayi domin ba ƙaramin tsoron bulala take ba. "Za ki fita ko sai na watsa miki guda a jikinki?" Ganin da gaske zai iya yi ne yasa ta juyawa ta fito ta samu su Saude na jiranta. Suna ganin ta suka ce, "Mu shiga ne?" Ta ce, "A'a, ku jira ni. Ina zuwa, yau sai na koya masa hankali." Ta faɗa tare da ficewa daga gidan. Ba ɗan wani lokaci sosai ba sai gata ta dawo hannunta ɗauke da wani baƙar leda ta wuce cikin gidan. Tana shiga ta ga Gidaɗo na zaune yana cin abinci hankali kwance. A ranta ta ce, "Ka ji min ɗan rainin hankali. Kai kana nan kana kwasar abinci mai daɗi ka ce mu kar mu shiga ko? Kalli yadda miyar nan ta yi jawur da shi. Kai daga gani sai ya yi daɗi." A hankali ta ƙarasa bayan shi ta buɗe ledar ta hura iskar bakinta kan ledar a hankali.
Wani abu ya shiga mishi cikin riga da sanda ta ɓoye tana kallon sa. Ya ɗauki abincin zai kai baki kenan ya ji wani irin abu kamar ƙaiƙayi a bayansa, amma sai ya basar, ya kai lomar bakin shi yana lumshe ido. Fati da ke kallon sa tace, "Yanzu zaka san baka da wayo, yaro." Sai gashi Gidaɗo ya fara sose-sose da shafe-shafe yana ce, "Wayyo Allah, ku taimaka min, na shiga uku, me yake faruwa ne?" Fita ta yi daga inda ta ɓuya tana dariya domin har ya cire rigarsa yana tsalle. Daman daga shi sai wata ƙaramar wando a jikinsa. Ƙara matso ƙwalla ta yi ta fashe da dariya. Dariya sosai take yi ganin abinsa yana ta rawa. Da ƙyar ya iya cewa, "Don Allah ki taimaka min, wallahi ban san abin da ya same ni ba." Dariya ta sake kwashewa da shi tace, "Kar ka damu. Ni na saka ka wannan rawan tunda ka hana mu shiga ciki." Kiran su Saude ta yi suka shiga, su ma suka fara dariyar sanda suka yi mai isar su kafin suka wuce cikin gidan. Ba su sha wahalar samo abincin ba, suka zauna suka fara cin abinci inda Fati ta ce Dije ba za ta ci ba. Haƙuri da magiya ta fara bata, amma ta yi banza da ita. Sannan ta haɗa mata da kuka kafin ta barta ta fara ci. Kwance yake saman makeken gadonsa, daga shi sai ƙaramin wando a jikinsa. Kansa na kallon sama amma idanunsa a lumshe suke. Kyakkyawar guy na ƙarshe, hannayensa saman jikinsa yana shafawa a hankali. Wayarsa ta fara ringing, yana ɗan sauke numfashin wahala ya ɗauki wayar ganin sunan dad ɗinsa. Bayan yayi answering, daga can ɓangaren dad ɗin ya ce, "Babana, ka shirya zaka ƙauye wajen inna." Da mamaki ya juya, idanunsa yana ƙara maimaita sunan ƙauye a ransa. Tab, rabansa da wani ƙauye ai tun yana zanin goyo yana jin. Bakinsa ya shiga juyawa, da ƙyar ya ce, "Okay Dad." Yana faɗin haka ya kashe kiran tare da mirginawa gefe. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, wata haɗaɗɗiyar yarinya ce ta shigo tana wani irin karairaya har ta ƙaraso bakin gadon ta zauna. Tana kare masa kallo daga sama har ƙasa. Shi kuma yana jin ta amma bai buɗe idonsa ba. Sanye take da riga da wando iya gwiwar rigar kuma sama an ɗora iya gwiwa, saman a ɗan buɗe yake. Ba laifi, ta yi kyau. Kashe mishi ido tayi, lumshe gajiyayyun idanuwansa yayi ta faɗa jikinsa domin ta san sa da mugun miskilanci. Hannunta ta sa ta fara shafa kwantacciyar suman da ke kansa. Wani abu ne ya fara ji yana ziyartarsa. A hankali ya mirgino da ita ya dawo da ita saman shi. Sun daɗe a haka kafin ya mirgina ta koma gefensa, ya miƙe ya shiga bathroom ya bar ta kwance tana numfashin wahala. For the first time ta ji haushin shi wanda bata taɓa jin irinsa ba. A duk sanda suke tare sai dai ya rage mata zafin ya bar ta cikin wani hali. Cikin jin haushinta ta tashi ta ɗauki rigarta ta mayar tana ayyanawa a ranta idan tana raye sai ta lashe zumarsa. Bai fi 20 minutes ba ya fito ɗaure da towel a waist ɗinsa, sai wani towel ɗin a hannunsa yana goge gashin kansa da shi. Gaban dressing mirror ya wuce, zama yayi ya ɗauki body lotion wanda baya kama jiki sosai ya shafa. Turarensa mai sanyin ƙamshi ya ɗauka ya fara shafawa a jikinsa. Sanda ya gama shiryawa tsaf ya tashi ya wuce wardrobe ɗinsa ya zaro wani white t-shirt da navy blue jeans masu kyau ya sanya a jikinsa, tare da ɗauko white canvas shoe ya sanya a ƙafarsa. Sosai yayi kyau, sai ƙamshi yake zubawa. Tunda ya fito daga toilet ɗin take bin shi da ido tana ƙarewa murɗaɗɗiyar surar jikinsa kallo. Ɗaukar wayoyinsa da car key ɗinsa yayi yana ƙoƙarin fita daga bedroom ɗin ya ji ta ce, "Fita za ka yi?" Juyawa ya kalle ta domin shi ya ma manta akwai wata halitta a ɗakin. Miƙewa tayi tana cewa, "Haba baby, yanzu abin da kake min ya dace kenan? Ka san yadda nake son ka amma sai kana sharewa kamar wanda bai san komai ba. Please ka amince da soyayyata mana." Ta faɗa tare da shafo kwantaccen sajen da ke kwance kan fuskarsa tana jefar sa da wani irin kallo. Janye hannayenta yayi daga fuskarsa, cikin cool voice ɗinsa ya ce, "Ba na ce kar ki ƙara kawo min maganar nan ba? Na faɗa miki ni ba soyayya ba ne a gabana. Don haka idan ma wani magana zaki yi, sauri nake."
Bata ce komai ba, hakan ya sa shi ficewa daga bedroom ɗin. Direct parking space ya wuce ya ɗauki motarsa ya bar gidan. Ɗaukar wayar da ke ringing tayi, ganin sweet Aiman ne ya sa ta sakin murmushi tana ɗaukawa. Daga can ɓangaren Aiman ta ce, "Where are you, my dear? Kin san fa ke nake jira tun ɗazu, na kasa samun sukuni." Murmushi tayi ta ce, "Oh, on my way." Tana faɗar haka ta kashe wayar ta fice daga ɗakin. Ƙauye. Su Fati suna gama cin abinci suka fito, har lokacin Gidaɗo na tsaye yana soshe-soshe, gashi yara har sun cika wajen suna kallon shi. A ransa yana ayyanawa yadda zai yi wa Fatu idan ya kama ta. Yarinyar da ta addabi kowa a garin. Ga ta 'yar guntuwa sai rashin kirki. Ganin har fuskar shi ta sauya kala ne ya sa Fatu sheƙewa da dariya, su Saude su ma suna taya ta. Zama ta a gefen ɓarinsa ta ce, "Kai Gidaɗo, kana son ƙaiƙayin nan ya daina?" Da sauri ya ce, "Eh, faɗa min me zan yi." "Duk abin da na faɗa maka za ka yi?" "Eh, zan yi wallahi, ki faɗa min." "To, rawa za ka yi, idan dai ka yi rawa to zai daina." Ai kafin ka ce wani abu Gidaɗo ya fara tiƙar rawa. Ƙyalƙyalewa da dariya suka fara yi, Fatu har da taya shi rawar. Abokinsa Kamal ne ya shigo ya kama shi, kasancewar ƙanin shi ya faɗa mishi duk abin da ya faru. Su Ma'u na ganin haka suka gudu domin sun san maganar yanzu zai masu mugun duka. Amma Saude da Fatu ko alamar tsoro babu, suna ta dariyarsu. Kamal ne ya musu wani irin mugun kallo. Janye shi suka fita daga gidan. Saude na dariya ta ce, "Gaskiya Fatu kin burge ni. Da me kika zuba masa ne?" Cikin dariya ta ce, "Ƙaiƙayi na zuba masa. Ba ya ce ba za mu shiga ba?" Dariya suka yi suka fita daga gidan mai garin suka kama hanyar komawa gida. Suna tafiya suna wasa. Hango mai gyaɗa Fatu ta ce, "Dole na ci gyaɗar nan domin daga gani za ta yi masifar daɗi. Ga wani kyan gani da ta yi, tabarakallah, kada baki ya kama ta." Saude ta ce, "Gaskiya ko ni ma haka." Suna ƙarasawa wajen mai gyaɗar Fatu ta sa hannu za ta ɗebi gyaɗar kenan mai gyaɗar ta janye tiren da sauri tana cewa, "Ba za ki ɗiba ba sai kin kawo kuɗi." Kallon ta ta ce, "Ai ko za ki mutu sai na ci gyaɗar nan. Jibi fa yadda take kallo na gwanin sha'awa. Sai ki ɗiba mu gani." Kama tire ɗin mai gyaɗar suka yi, nan fa kokuwa ta ɓarke tsakaninsu. Duka suka yi mata suka ɗebi gyaɗan yadda suke so suka bar ta tana kuka. Ɗaukar sauran gyaɗar ta yi tana kuka ta koma gida. Suna tafiya suna cin gyaɗar. Hango shagon Malam Laminu suka yi, Saude ta ce, "Wallahi kwanakin nan duka kwaɗayin biredi nake da madara, amma kaka ta ƙi ta bani kuɗi na siya." "Kai, ko ni ma haka. Gashi ko ka je wajen wannan matsiyacin ma ba baka zai yi ba, domin shegen wayan tsiya ne da shi." Dariyar mugunta ta ce, "Yau dai ko zai mutu sai mun sha madara da biredin nan." Saude ta ce, "Allah ko?" "Sosai ma. Kuma yanzu dai mu zauna mu cinye gyaɗar kafin mu ƙara sa." Zama suka yi a bayan shagon suka fara cin gyaɗar suna ɓaɓɓaka dariya. Jin motsin mutane a bayan shagon shine ya sa shi leƙawa. Ganin su Fati ne ya sa shi haɗa fuska ya ce, "Me kuke yi min a bayan shago?" Ba su ce masa komai ba, haka nan ya fusata shi ya ce, "Ku tashi ku bani waje." Miƙewa Fati ta ce, "Ba dai ubanmu ba, sai dai naka." Ran Malam Laminu ne ya ɓaci domin shi mutum ne da bai iya haƙuri ba. Ɗauko wani ƙaton bulala ya ajiye a gefen shagon. Ya zabga mata bulalan a bayanta. Wani irin ibin uhu ta tsala domin ba ƙaramin ratsa ta bulalan ya yi ba. Saude na ganin haka ta runtuma na kare ta bar wajen, bata tsaya ko ina ba sai gidan Inna. Inna da ke alwala ne ta ga Saude ta faɗo mata cikin gida ko sallama babu kamar an jefo ta daga sama. Ta ce, "Ya na ganki haka ko sallama babu? Ina Fatin take?" "Inna." Saude da ke nishi ta kasa magana sai kiran sunan Inna take. Yasa Inna miƙewa tana cewa, "Me ya faru da ita ne?" "Wallahi kashe ta zai yi, Inna." "Wa za a kashe 'yar nan, faɗa min?" "Malam Laminu ne zai kashe Fati, sai dukanta yake kamar ya samu jaka." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ni Lami. Laminu ne zai kashe min jika? Fashewa da kuka Inna ta yi ta ɗauko mayafinta ta fito waje. Saude ta bi ta a baya suka nufi hanyar shagon. Fatu kuwa tana ganin Saude ta arta A nakare ya sa ta cewa, yanzu ne lokacin da zaka bani biredi da madaran nan da hannunka, tunda kai ka ce shegen maƙo ne da kai. Faɗuwa ta yi a wajen ta fara wasu abubuwa kamar mai aljanu tana ta juye-juye. Malam Laminu ganin da yayi ta faɗi tana ta juye-juye ne ya sa shi ƙarasowa inda take, hankalin shi tashe yana cewa, kar dai a ce 'yar nan aljanu ne da ita. Kar fa ce su tashin masa a nan gurin, domin ya ji an ce idan mutum na da aljanu ka duke sa ko ransa ya ɓaci za su iya tasowa. Ai bai san sanda ya furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, na jawo wa kaina bala'i. Ganin da yayi Fatu ta buɗe idanunta tana wani irin juya shi ta miƙe tsaye ne ya sa shi sakin fitsari a wandonsa. Ya fara karanta duk wata addu'ar da ta zo bakin shi. Allahumma ajirni fi musibati. Ganin addu'ar ma ta kasa zuwa ne ya sa shi fashewa da kuka yana cewa, don Allah ki haƙuri, wallahi ban san abin zai kai ga haka ba. Wani irin dariya ta sheƙe da shi cikin murya mara daɗin ji. Malam Laminu ya ji tana faɗar, kai Laminu kake kowa? Har ka isa ka sa hannu ka doki 'yar autar mu? To yau sai kwananka ya ƙare, tunda har ka dukar mana da 'yar autar mu. Sai mun ƙwaƙule maka idanuwanka mun sha romansa. Yanzun nan zan ɓatar da kai daga wannan duniyar na kai ka duniyar mu, a can za ka yi rayuwarka. Cikinsa yayi wani irin ƙara, bakin shi na rawa ya ce, inna lillahi, dan girman Allah ku min rai, wallahi ban san ita ɗin autar ku bace shi yasa na doke ta. Wani irin dariya ne yake kama Fatu ganin yadda yake haɗa gumi, ga fuskarsa duk ta caɓe da hawaye da majina, ga fitsarin da yake saki. Danne dariyar ta yi ta ƙara haɗa fuska tana juya idanuwanta, bakinta ya malkwaɗe waje guda. Kana ta kumbura murya ta ce, mu ba ma yafiya sai dai mu aiwatar da abin da muka faɗa. Faɗuwa ƙasa yayi ya kama ƙafarta ya ce, na san ku ɗin ku a cikin aljanun ma ku ɗin masu afuwa ne, don Allah ku yi haƙuri. Duk abin da kuka faɗa zan yi, wallahi na yi muku alƙawari ku yafe min. To mun ji, za mu yafe maka amma da sharaɗi. Faɗi kowane irin sharaɗi ne, zan bi duk yanda abin da za ku faɗa. Shiru tayi tana danne dariyarta, kana ta riƙe ciki saboda yadda dariya ya riƙe mata ciki. To yanzun nan ka shiga shagon ka kawo mana kayan da za mu mata jinya da shi, madara da biredi ka kawo nan. Da sauri ya miƙe har yana faɗuwa ya je ya ɗauko manyan madara gwangwani biyu da biredi leda huɗu ya kawo mata. Karɓa tayi ta ce, ka cika alƙawari, amma da sauran domin yanzun nan za mu tafi. Saura muna tafiya ka ƙwace abin da ka bata ko kuma ka mata wani magana ka gani idan ba mu ɓatar da kai daga wannan duniyar ba. Za mu dinga bibiyar rayuwarka. Da sauri yana riƙe cikinsa ya ce, wallahi ba ma za a yi hakan ba, amma don Allah kar ku dinga bibiyata, zan iya mutuwa. A zuciyarsa kuma tsinewa Fatu da aljanun nata albarka yake, gashi yanzu sun raba shi da kayan shagon shi. Da ya tuna sai ya ƙara fashewa, da yanzu ɗan jarin da yake da shi ne za su karɓi rabi, kai Allah ya saka masa. Tunanin da yake ne ya tsaya lokacin da ya ji muryar Fatu na asali tana cewa, Malam Laminu, wannan kayan fa kyauta ka bani? Wani harara ya yi mata kamar idanunsa za su zube ya ce, eh kyauta na baki. Maza wuce ki bar min ƙofar shago. Murmushi tayi ta ce, na gode sosai, Allah ya biya. Tana juya ta kalli Inna da Saude suna zuwa, sai kuka Inna take tana ruwan bala'i. Ta ƙaraso tana cewa, yau ba mai raba ni da kai gantalalle, jikar tawa zaka kashe? Cike da masifa Malam Laminu ya ce, ko kuwa in ce jikar taki ne take son kashe ni ba? Sai a lokacin Inna ta kula da jikinsa yanda ya jiƙe sharƙaf sai shegen zufa da yake. Kallon Fati ta ce, me yake faruwa na gan shi haka? Turo baki Fati tayi tana cewa, ɗan duka na yayi kuma mun sasanta, gashi ma har ya bani madara da biredi, kawai mu tafi gida. Saude ta ce, ashe ma har kun sasanta? Eh kin ga ma ya ce mu je mu ci, don haka mu tafi kawai. Inna kin ga an kusa kiran sallah. To kawai Inna ta ce suka wuce gida suka bar Malam Laminu na jan Allah ya isa akan abin da ta yi masa. Ƙarshe ma rufe shagon yayi ya wuce gida yana zunduma ihu.